So a daidai wannan lokacin suna ta dukan shi, suna dukan shi, suna zagin shi can, suna a wannan can. Sai wani ya zo yana tambaya wa'in su nawa ne. Sai ake faɗa musu ai mu kaza ne. Lokacin ina ga kamar mu shida ne. Ina cewa ai mu shida ne ko bakwai. Ina cewa mu ka aka gaya mushi adadin mu, shikenan. To shine sai ya zo, sai ya kalli Said Hamid a daidai wannan lokacin, sai ke cewa, "Kai ne Hamid ko?" Sai ce, "Eh, ni ne." Sai ce, "Kai ne dan El-Zakzakin?" Sai ce, "Eh, ni ne." Sai ce, "Wannan shine Ahmad ko?" Ya ce, "Eh." "Wannan kuma shine Ali ko?" Ya ce, "Eh." Sai ce, sai ya nuna mu, sai ce, "To waɗannan kuma fa?" Sai shi Said Hamid ɗin sai yake cewa abokanmu ne. Sai ce, "Ok, abokanku ne?" Sai ce, "Eh." Sai ce, "Tare kuke rashin kunyan da kuke yi, kaza da kaza da kaza da kaza, duk za mu ci kaza kazan ku yau, magana ta ƙare, irin yau dai za mu kashe ku, kaza da kaza." To su kuma sojojin suna abun nan, suna kwanto da ku kalle mu nan, mu ne nan muke cin ƙaniyan 'yan Boko Haram, mu ne muke kaza da kaza, muna cin naman mutum ɗanye, irin wa'annan maganganu suna mana irin na razanarwa da sauransu. To mu lokacin, daidai lokacin shi Sayyid Hamid a lokacin shi ya zama mana kaman kwaba. Duk abin da aka yi ana abun nan, hatta ma dukanmu da ake, shi yana cewa a daina, sai su koma kan shi suna dukan shi, irin shi waye da zai ce musu ga abin da zai musu magana, ya ce musu irin da sauransu. Daidai can sai wani ya zo shi ma daga baya, sai yana duddubawa, sai aka ce ai wannan ya mutu, wannan ya mutu. Sai aka nuna Sayyid Ahmad, suka ce ai wannan ya mutu. Shine sai Sayyid Hamid ya ce bai mutu ba, bai da lafiya ne, ku kai shi asibiti, ku ɗauke shi ku kai shi asibiti, bai da lafiya. Haba, ai nan fa suka hau kan shi da duka, suka hau kan shi da duka, waye shi kaza. Sai shi wannan ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku rabu da shi. Sai wani ya nace shi ya atato kawai, shi ya abar shi, sai ya bugai kawai, sai ya ci gaba da duka. Ya ce na ce irin tsawa, irin maganar su ɗin nan, na ce ku rabu da su. Sai suka tsatsaya suna kallon mu dukan mu. Su ya gama abun nan, dudduba mu da zai yi, ya rubuce rubucen shi, ya sa fefar shi a aljihu, ya shiga motan shi ya juya. Haba, yana tafiya. To kila saboda dalilin mu an mushi faɗa ne, an musu faɗa ne ko aka yi abu, a nan fa suka dinga dukan mu, suka dinga dukan mu, suna taka mana inda suka harba nan suke taka mana, suna mana abun nan. Nan dai muka zauna cikin wannan yanayin har zuwa ɗan wani lokaci. Ina ji da kunni na, da yake ina kusa da Sayyid Hamid ɗin, da ya tabbatar da cewa Sayyid Ahmad ya yi shahada a wannan lokacin, ina ji da kunni na yana cewa, "Ya Allah, ka ɗauki rayuwata kamar yadda ka ɗauki rayuwar ɗan uwana, domin ba amfanin in rayu babu ɗan uwana." Yana wannan addu'a ɗin. To can bayan wasu ɗan lokaci suna ta zagi, bayan yi wannan addu'an daga nan bai ƙara cewa komai ba. Su kuma suna ta zagi, sai muka ji ya daina ba su amsa. Suna ta yi, suna ta yi, suna ta yi, ya daina ba su amsa, ko ya yi shiru ya ƙyale su. To can an jima su Haidar shi kuma sai ya karɓa. Shi ma yadda Sayyid Hamid yake yi haka ne ya dinga yi, yadda Sayyid Hamid yake yi. Sai kaman na shi Haidar sai ya fi ƙona musu rai. Suna ganin misali irin ƙaramin yaro, suna ce mai mara kunya, kaza da kaza da kaza, kai kaza da suna duka, suna cin mutunci, suna duka, suna cin mutunci. Mu dai gaskiyar magana shiru muka yi. Su ɗin dai su ne masu magana, mu mun yi shiru muna kwance, suna duka suna abin nan. Amma mu ma bai hana kuma in aka zo, in mutum ɗaya da za su hango mutum ɗaya yana duka, to duk wanda ya matso shi ma duka zai.
In dai za a ga mutum ɗaya ya kai ƙafa, to saura ma kowa zai kai ƙafa da icce haka, wani da icce, wani da ƙafa, wani da icce, wani da ƙafa. Haka nan suka yi ta dukan mu suna abun nan. To shi Haidar haka yana magana, suna magana, yana maida musu, suna ce mana fasikai, yana cewa mu ba fasikai ba ne, ku ne fasikai, za ku mutu, irin wa'annan maganganun kaza da kaza. To shine abin yayi ta ƙona musu rai, har wani ya ƙoƙarin shi ma kawai ya kawo ƙarshen shi a wannan lokacin, kuma dai Allah ta'ala bai yadda ba. Can muna nan dai har ya zamana cewa jinin mu ya zuba sosai, mun yi weak, sannan ga duhu ya fara shiga, muna jin sanyi sanyi sosan gaske. Sai ya zamana sai shi Haidar yake ce mana, ya ce min, "Mujahid." Sai na ce, "Na'am." Sai ce, "Ka karanta mana du'a tawassul." To a wannan lokacin gaskiya da ƙyar nake iya buɗe idona. Idona ina buɗe ta, ina ga ko sakanni bana yi nake idona ke koma. Da ƙarfi nake buɗe idona, in na buɗe na ɗan gani haka kawai zai koma ya rufe. Magana ma da ƙyar nake yi, dan in ba shi ba ne ma ba zan yi ma kowa magana ba. Sai nake ce mai, "Wallahi ba zan iya yi ba." Sai ce, "Ko a zuciya ne mu yi." To lalle a daidai wannan lokacin sai shi kuma imam ɗin Samaru, Ibrahim Shu'aib kenan. To shi sai ya fara karantawa, sai muna karantawa tare, ni dai ina yi a zuciya. So da gaskiya ba zan iya buɗe bakina ina in yi abun nan ba a wannan lokacin, dan kawai dukan mu tunanin da muke yi kawai na ɗan lokaci ne, lokaci ya kusa zuwa. So muna yi, ina yi a zuciya, Haidar ma yana yi, shi ma imamin yana yi. To muna can addu'an nan, ina ga muna kan Imam Zainul Abidin, kawai sai na ji wuta ta ɗauki. Tun daga nan ban sanya aka yi ba, sai kawai farkawa ne na ga duhu. Kawai farkawa ne, ko da na buɗe ido na, na ga dare yayi lokacin nan. Sai aka zo aka ɗauke mu a cikin, wani ya zo yake mana magana, yake cewa a ɗauke mu a kai mu asibiti, yana da sanye da fararen kaya. Su sai ya ce a kawo motan asibiti irin na sojoji ɗin nan, sai aka kawo ta, wata 'yar gajera, sai aka kawo ta. Da aka kawo ta sai aka ɗuɗɗura mu a ciki, dukanmu aka loda mu a ciki, wannan kan wannan, wannan kan wannan. Shikenan, can ba a kai ga tafiyan mu ba, an tsaya, wannan ya magana, wannan ya magana, ai magana da wannan, ai magana da wannan. Sai ga wani ya zo. Shi wannan da ya ce a ɗauke mu a tafi da mu ya tafi, sai ga wani ya zo. To da ya zo kawai shi kuma sai fara faɗa, wa ya ce a ɗauke mu a wannan motar, akan me za a yi haka? Sai aka ce mai ai wane ne ya ce. Aka faɗa mai sunan shi, ni gaskiya ban ji sunan da aka faɗa mishi ba, ko in ce ban riƙe ba. To ana aka ce mai ai wane ne ya ce. Ha waye ta bala'i, ya ce duk a fitar da mu, a fitar da mu, kuma a je a wanke mota so da jini. Suka ce to haka na wallahi suka dinga fusgo mu da jin haushin cewa sun gama loda mu an kuma ce su sauke. Suka dinga fusgo mu, suka dinga jawo mu, suna jifa da mu kaman wasu abun nan. Suka gama, to nan sun ɗaura Said Ahmad daidai wannan lokacin akan kan cinyan Haidar. Dan mu gaskiya ba mu ɗauka sun yi shahada ba a wannan lokacin, mun ɗauka irin jini da yake jini yana zuba a jikinsu sosai, sun yi weak ne sosai haka. To nan ne ya ta magana, ya yi ta magana, ya yi ta magana. Shi Haidar ɗin yana cewa, "Ya Ahmad, ka danne min ƙafata, ya Ahmad, ka ɗan ɗaga min ƙafana." Haka dai shiru, ba wani magana. Sai yake ce mun lokacin, ya ce mun ya fahimci cewa lallai ya yi shahada, sai ce mun, "Mujahid, ɗan ɗaga mun shi in cire ƙafana." Sai na ce ai ba zan iya ba, kuma lalle lokacin ba zan iya ba. Na ce ai ba zan iya ba. To lalle dai ban sanya aka yi ma ya cire ƙafan ba, dan bayan na ce mai ba zan iya ba ɗin nan, wuta ta ƙara ɗaukewa. Tun daga na ƙara ban ƙara fahimtar me ya aka yi ya cire ƙafan, ko ya cire ko bai cire ba ban sani ba, ko ya mun magana ko bai mun ba ban sani ba. So bayan can 'yan mintoci kuma sai na ƙara farfaɗowa haka, na ƙara buɗe ido saboda sanyi, na ƙara buɗe ido, sai na ga wani shi ma ya zo yana magana. To yana magana, yana magana. To shine sai aka zo da wata mota. Da aka zo da wata mota, sai aka irin motan dai da suke yawo da ita ɗin nan, sai suka ɗauke mu suka ƙara lalloda mu a ciki. Da suka ƙara lalloda mu ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, suka tafi da mu asibitin Shika. Suna zuwa da mu suna ihu, suna dukan mota.
Suna ihu, suna dukan mota da jiniya. Suna zuwa suka yi haka, yadda suka dinga fusgo mu cikin wurin bakin asibitin, ba su shiga da mu can cikin abun nan, suka dinga fusgo mu, suka yi yadda mu a daidai wannan gurin. Da suka gama watsar da mu, suka juya kawai suka tafi. Da suka juya suka tafi, sai can bayan 'yan mintoci, don mun ɗan ɗau mintoci gaskiya a gurin nan, sai ga ma'aikatan asibitin suna tahowa a hankali a hankali. Suka lalleka, suka lalleka, sai suka ce, "Su waye wa'annan?" Sai wata mata ina ji tana cewa, "To ga su can sun zo sun ije su, ba su ce ma kowa komai ba, sun juya sun tafi." To sai da ta abun nan, sai ta ga cewa akwai masu rai a cikin mu, akwai masu motsi, akwai masu, sai take cewa, "Ku su waye?" Sai ya Haidar ya tashi, sai ya zauna. Sai take cewa, Ku su waye ku?" Sai ce mata, Ni dan Malam Zakzaki ne. Sai ta ce, "Kai dan Malam Zakzaki ne? Kai ne wa?" Sai ce, "Ya sunanka?" Sai ya faɗi sunan shi. Sai ta ce, "Ali, ka san ni?" Sai ce, "A'a, ni ban san ki ba. Ku taimaka mana, ku ɗauke mu, ku shigar da mu ciki, muna jin sanyi." Shine sai ta ce, "Ai ni ce wance," ko anti ta ce ko waye, ta ce, "Sunana wance, ta zauna nan kusa da gidan su Abba lokacin su." Bayan nan sai suka ce, "To shikenan, a ɗauke mu a shigar da mu ciki." Sai aka ce cikin mu akwai wanda ita take cewa cikin mu akwai wata number da muka haddace wanda za a iya kira. Lokacin ina jin su sama sama gaskiya, don ko magana ba na iya yi, ina jin su ɗan sama sama. Tana cewa akwai number da za a iya kira. Daidai wannan lokacin sai Haidar ya ce, sai Imamu sai ce, "E, akwai number da ya tuno za a iya kira." Sai Imamu ya ansa, sai ya sa wata number, sai ya yi kira. To ban sani ba an ɗauka ko ba a ɗauka ba. To sai Haidar ma ya ansa, ya ce akwai number, zai kira number. Sai ya sa wata number, sai ya kira. Can sai na ji yana magana da Umma, yana cewa kaza da kaza, yana suna magana haka nan, yana sanar da ita. To bayan da ya gama sanar da ita, ga munan, gashi gashi gashi, sai na ga ya miƙa mata waya, ya miƙa wa mai waya wayan haka kawai, yayi yana salati, yana kuka. Shikenan sai matan sai ta ce mai, "Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri." Shikenan sai ya kira sunana a wannan lokacin, sai na amsa, sai ce mun sun kashe ya Mahmud shi ma. To nan muka fara muna dai cikin wannan yanayin muna kuka, duk da dama mun daɗe irin idan mu na hawaye, amma ba wani, ba mu iya buɗe baki da sauransu. Kawai lokacin sai na fara kuka, ina kuka haka da sauransu. Sai suka zo suka yi sauri, suka shiga ciki, suka ɗauko irin 'yan gadajen nan da suke ɗaukan marasa lafiya. A daidai wannan lokacin da aka zo za a ɗauka, sai shi da ke cewa, "Ku fara ɗaukan Mujahid ne, don ya fi mu jin jiki, inda shi yana nan bai abun nan, ku ɗauke shi." Sai ta ce, "Waye Mujahid ɗin?" Sai ya ce, "Ga nan." Sai ya nuna ni, sai aka ɗauke ni aka shigar da ni ciki, sai aka ɗauko su, su ma aka shigo da su ciki. So muna nan, bayan wasu ɗan lokaci suna ɗan sun yi mana allurai, sun zo suna lokacin ana ta neman jijiya haka a jikinmu ma aka rasa, da ƙyar aka ɗan su samu. So ana ta aka zo aka yi fara mana, aka sa mana ruwa. Daidai wannan lokacin, bayan wasu 'yan mintoci haka muna kwakwance, ni dai daga nan ban ƙara sanin me ke faruwa ba. Sai na ga ina buɗe ido haka, sai na ga su Dr. Mustapha. Daga nan kuma sai shi ma dai shiru. Na buɗe ido ne na ji ni a cikin mota ana tafiya da ni, aka mai da ni asibiti, wata asibitin da ke nan Ɗan Magaji. Abin da ya faru kenan a takaici da mu a waƙi'an Ƙudus. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.